Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan tasha mai albarka ta Gimbiya Arewa 24. Don wannan shine shigowanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like da bidiyon ya burge ka.
Yadda abu ya faru don muna son a ɗora shi da yawwa.
Assalamu alaikum. Yawa, malam, da Allah me yake tunanin cewa ya faru a wannan wurin?
To gaskiya abin da ke faruwa a Gurbi da kewayenta, wato misalin ƙarfe 5 dai mun ji tahowa helicopter bayan lokacin da ya sabka.
A yammacin jiya ne 'yan bindiga suka yi diran mikiya a wannan gari na Gurbi da ke jihar Katsina, inda suka yi barin wuta, suka kashe al'ummomi da dama, kuma suka kwashi dukiyoyin mutane, suka tafi da wasu mutanen. A yanda Gimbiya Arewa 24 ta zanta da wasu daga cikin mutanen garin da abin ya faru a idonsu, sun ce jirgin dai ya dira ne misalin ƙarfe 5, inda ya sauke dakarun nasu na 'yan ta'adda, suka shiga garin, suka fara barin wuta, suka dinga kashe mutane, kuma suka fara ɗiban dabbobin mutane. Ba wani gida da ba su shiga sun tattara dabbobin gidan ba. A yanda Gimbiya Arewa 24 ta zanta da su waɗanda abin ya faru a idonsu, sun ce su 'yan ta'addan, ma'ana maharan, sun zo a wani jirgi ne helicopter mai jikin rudi-rudi, inda suka sauka a nan gefen wani filin ƙwallo, yayin da mazauna filin da ya suka an kai da cewa shi wannan jirgin dai ba na gwamnati ba ne, na 'yan ta'adda ne, saboda sun fahimci kamar a irin jirgin ne ake kawo ma 'yan ta'adda makamai. Tuni jini 'yan sa kan garin suka ankare, suka faɗakar da mutane cewa wannan jirgi 'yan ta'adda ne a cikinsa, ba jami'an gwamnati ba ne. Yanzu dai gani nan za mu sa muku bidiyo na waɗanda abubuwan suka faru a idon su dai, za ku ji dai yadda abin ya kasance. Ga bidiyon nan.
Yadda abu ya faru don muna son a ɗora shi da yawwa.
Assalamu alaikum. Yawa, malam, da Allah me yake tunanin cewa ya faru a wannan wurin?
To gaskiya abin da ke faruwa a Gurbi da kewayenta, wato misalin ƙarfe 5 dai mun ji tahowa helicopter bayan lokacin da ya sabka a Kuka Mai Zuma, ya aje su da aje su ba a minti 5 ba da shigo wasu gari suka buɗe wuta a cikin garin. Amma dai da ikon Allah, Allah kuma ya kare mu da tsaron shi, sun halban mana akalla mutum 10 yanzu ga su anan cikin asibiti, kuma wasu ma an rasa yanzu suna ina, sai mun koma mun bincika mu gane suna ina yanzu abin da safiya ta yi.
Kamar ƙarfe nawa suka shigo garin ku ne?
To sun shigo misalin ƙarfe 5 ne, sun kuma fita misalin sun ɗauki akalla awa 2 suna operation a cikin garin Gurbi, kuma sun bi house to house a cikin garin Gurbi, duk inda dabba take sun bi sun ɗauko ta sun kuma tafi da ita. Bayan sun zo bakin gulbi sun ƙona mota akalla za ta kai ƙwara 10. Akwai Golf 3, akwai Sienna, sannan akwai Golf 1. Gaba ɗaya dai duka sun ƙone su. Akwai kuma a kura.
Sannan jirgin ko kun ga kalar shi kuwa?
I lalle wannan jirgi mun ga kalar shi, helicopter ne kuma tsanwa ne.
Kuma ya sauka cikin gari ko bayan gari?
Kuma ya sauka ne a bayan gari, daidai bayan Kuka Mai Zuma ya sauka, gehen gulbi. Kuma muna da confidence cewa in yanzu za a je za mu nuna inda wannan jirgin ya sabka, saboda ga inda ya sabka ɗin.
Sannan kuma su gaba jin harbi.
Sannan bayan da sabkar shi ne suka shi jirgin kanshi da sabkar shi suka fara wannan halbin. Lokacin da muka tare su ta yamma, sai suka keɓa, sai suka bi wata hanya da ake cewa hanyar gidan ta arewa, hanyar gidan Sale, sai suka shigo mu ta makaranta.
Amma kamar garuruwa nawa aka yi attacking ne?
Suka shigo mu ta To gaskiya yanzu mu ba mu iya gane garuruwan da suka yi attacking saboda rashin network da ke akwai.
Mun ji labarin kamar an ci attacking din ya Kuka.
To sun yi attacking din ya Kuka saboda kada su kawo mana ɗauki, sun yi attacking din gidan Dan Malam kada su kawo mana ɗauki, sun yi attacking din gidan Ibiran su ma kada su kawo mana ɗauki, kuma sun yi attacking din Makera domin su ma kada su kawo mana ɗauki. Daga cikin waɗanda suka kawo ɗaukin nan ne daga 'yan Makera an halbi mutum biyu, yanzu haka ga su nan. An halbi wani a ciki, hanjin shi a waje, aka zo da shi a nan General Hospital. Kannan kuma sun halbi wani a kafaɗa sun karya shi. Yanzu a maganar da ake gaya nan za a wuce da shi Medical Center Katsina.
Allah ya sauka. Wani kira zaka ma gwamnati?
To ni yanzu ina yi ma gwamnati, to a yanzu ban ma san me zan ce ba tsakaninmu da gwamnati, sai dai in ce Ubangiji Allah ya mana sakayya a bisa wannan abun da take yi. In kuma mai shiryuwa ce, Allah ya kaɓo da hankalinta ta gane gaskiya wannan abun da ake matalaka, ana cin zarafin shi ne, ana kuma wulaƙanta mu, kuma su sani cewa Allah zai mana hisabi tsakaninmu da su a gobe kiyama, don Allah baya mantuwa.
To, masha Allah. To,
Ni iya abin da zan ce kenan.
Sunana Anas Abdullahi.
Daga wani gari?
Gulbi.
Gulbi, okay.
Bayan ni mai bayanin farko, sunana Mujahid Sanusi Imrana.
Masha Allah. Ya sunan kamala?
Anas Abdullahi Gulbi.
Cikin garin Gulbi kake dama?
Insha Allah.
Me yake tunanin ya faru yau?
To, abin da ya faru a lokacin muna hilin ƙwallo. Sai jirgin nan sai ya zo, da ya zo ya fito daga yamma, bayan ya je ya sauka nan yamma da garinmu. To, ya taso yana ƙasa-ƙasa ya zo gefen hilin ƙwallonmu. A lokacin sai na ce ma mutane, wannan jirgin wanda ke kawo ma Hilani ai abin nan ne, makamai. Saboda haka kuma tashi hilin ƙwallon nan, akwai matsala. Bayan mutane sun ji magana ta, an tashi za mu tafi gida. Mun tafi, ban shiga gida ba sai aka kama halbi. Sai na ɗauko bindiga ta mai halbi guda, na fito na zo na yi facing ɗinsu, na ga mutanen sun yawa. Sai na zo na halbi ɗaya, na yadda ta, sai na ruga. To, lokacin da na taho gida, na taho ne zan yi gabas, sun riga sun zagaye ko'ina. Wajen gulbi ne kawai ba su rufe ba. Sai muka hau gulbi muka rugu. Yanzu dai a taƙaice ba mu iya gane mutum nawa suka kashe, sakamakon babu wanda ya isa yanzu ya je garin ya duba cewar mutum nawa aka kashe. Sai dai ba mu sani ba ko sun ɗauki mata, ko sun ɗauki yara, ko sun kashe mutane ne mata da maza, ba mu sani ba.
Sai abin da sahiya ta yi.
Sai abin da safiya ta yi.
To, Allah ya sauke.
Amin. Sannan muna ƙara kira ga gwamnati, mutane suka zaɓe ta, idan tana mulki don Allah ko kuma don mutanen, to ta ji tsoron Allah, Allah zai mana hisabi ranar da muka mutu. Idan kuma ba al'umma take mulki ba, to ta hito hili ta gaya mana, mutane sai su san yadda za su yi. Mu dai mun kai ƙararta ga Allah ga wannan abu da aka yi mana. Allah ya saka mana.
Masha Allah, da bibiyan wannan tasha tamu da kuka yi mai albarka, wannan tasha tamu ta Gimbiya Arewa 24. Wannan tasha taku ta Gimbiya Arewa 24 za ta ci gaba da kawo muku wayannan sababbin labarai da ɗumi su insha Allah. Duk inda labarai yake za mu bibiye shi lungu da saƙo ko ina. Allah ya da za mu zo da wannan labaru domin nishaɗantar da ku da bibiyan abin da duniya take ciki, sannan kuma da abubuwan da suke faruwa na yau da kullum in Allah ya so ya yarda. Don haka ku ci gaba da bibiyan wannan tasha taku mai albarka Arewa 24. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna mana alaman ƙararrawa. Da zarar mun ɗora muku sababbin labarai da ɗumi su, da zarar mun ɗora za su faɗo muku insha Allah.